Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah mai iko. Dole ne mu ji daɗi. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah mai iko. Dole ne mu ji daɗi. Na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Allah mai iko. Dole ne mu ji daɗi. Ko mun so mu kilgi ni'imar da Allah ya yi mana, ba za mu iya.
Na wannan ƙungiya ko gidauniya da suka shirya, wato Babba Inna Da'awa Program, wato Hajiya Zaliha, shugabanni na ƙungiyoyi na da'awa na mata a wannan gari mai albarka na Yola, Form 1 Nisa'u Sunna da sauran ƙungiyoyi da dama da suka halarta, iyayen gari, jagorori a cikin al'umma da suke guraren zama nasu na musamman, 'yan uwana mata mahalarta wannan taro a cikin wannan ɗaki ciki da waje, 'yan uwanmu 'yan midiya da sauran masu shirya wannan taro masu mai albarka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan taro da aka shirya domin manufa ta alkhairi, manufa ta wayar da kai da kuma tunatar da juna batutuwa waɗanda suke da alaƙa da kyautatuwar addininmu da rayuwarmu. A yau muna wannan rana ta Asabar, 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 14 ga watan Satumba shekara ta 2025 miladiya. Alal haƙiƙa, irin wannan namijin ƙoƙari, ko in ce gwarzon ƙoƙari da wannan gidauniya ta gabatar, abu ne wanda yake al'umma tana ƙishirwar shi, domin alkhairi a cikin al'umma yana wanzuwa ne gwargwadon yadda wannan al'umma ta riƙi hanya ta tunatar da juna ya za a yi riko da kyakkyawa, kuma ya za a hannu juna da abin da yake mummuna. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sannan yana daga cikin kambe na muminai na ƙwarai da yadda Allah maɗaukakin sarki ya wasafta su daga cikin sifofinsu cewa me? Suna hana junansu da aikata mummuna, kuma suna umarni ga junansu ga aikata kyakkyawa. Da haka irin waɗannan abubuwa da ake gudanarwa da waɗannan shirye-shirye da tsare-tsare, muna sa rai cewa Allah maɗaukakin sarki ya karɓe su cikin ayyukan alkhairin da ɗaiɗaikunmu da ƙungiyoyinmu za su samu domin tabbatar da wannan alkhairi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagororin waɗannan taruka da suka ba da gudunmuwarsu da tunaninsu da jikinsu da aljihunsu, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da mafificin alkhairi, ya sanya musu a cikin mizaninsu na hasanat. Manufar da ake ta ita gurin shirya irin waɗannan taruka, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da ita a cikin zukatanmu da mu'amalolinmu da ayyukanmu baki ɗaya. Kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, matashiyar maganar da za mu yi ita ce suturarki mutuncinki. Idan ana magana akan abin da ya shafi wannan unwani, to magana ce wadda za ta iya zamantowa mai faɗin gaske. Sai dai amma yanayi na lokaci ba zai ba da dama a jata da tsayi ba, musamman in muka yi izina da mamanmu, Allah ya ƙara mata lafiya, Malama Murjanatu, ta ci lokacin, ta ci farali kuma ta ci ta'asibi. Da haka mu 'ya'yanta, tunda ta riga da ta jaya kuma ta faɗi abin da yake zai amfanar, insha Allahu ta'ala zan yi ƙoƙarin in taƙaita domin ya zamanto lokacin bai zamanto ya ƙure ba, har ya zamo malama insha Allahu ta'ala ita ma ta bamu guzurin da ta zo mana da shi. Allah maɗaukakin sarki ya halicci dabbobinsa da ya wanzar da su a ban ƙasa, waɗanda suke hayayyafa suke yaɗuwa, kuma a cikin wannan nau'i na dabbobi akwai jinsin ɗan adam. Sannan Allah ya sanya ɗan adam ɗin nan da wasu bukatu nasa, kuma ya sanya waɗancan raguwar dabbobi waɗanda Allah bai azurta su da hankali da fitra irin ta ɗan adam ba da irin ɗan adam yana buƙatar ya ci, yana buƙatar ya sha, yana buƙatar ya sanya tufafi. Amma dabbobi wanda ba ɗan adam ba za su ci, za su sha, amma suna buƙatar sutura? Ba su buƙata, saboda Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya ɗabi'antar da rayuwarsu akan rayuwa a haka. Da haka ashe tufafi a gurin ɗan adam wata lalura ce ta rayuwarsa.
Wani abu ne da yake tabbatar da kamalar ɗan adam ɗin. Shi yasa sai mu ga tun a farkon sha'ani babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa a tun aljanna, da duk irin ni'imomin da suke cikin aljanna, da duk irin kamalar da take cikin aljanna, amma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya musu tufafi a jikinansu, wanda wannan tufafi ya zamanto ya rufe al'aurarsu da tsiraicinsu. Wannan sai nuna mana ashe tufafi abu ne mai matuƙar muhimmanci a gurin ɗan adam. Sutura tana amsa sunanta sutura ne lokacin da ya zamanto ta ba da kariya a jikin ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan ya zamanto duk wani abu da yake idan ya bayyana zai munana. Ku yi haƙuri kaɗan, afwan. Ya zamanto duk wani abu da idan ya bayyana zai munana a tattare da wannan ɗan adam ɗin, to a samu wani abu wanda zai kange wannan muni da zai bayyana idan mutane daga gare sa, shine ake nufi da sutura. Sawa'un tufafi ne wanda aka san'anta shi ko dai da auduga ko da fatun dabbobi ko ma da menene aka yi shi, yana amsa sunansa tufafi. Shari'ar Musulunci ta ba ma al'amarin tufafi matuƙar muhimmanci, kuma sannan akwai hikima gurin shar'anta shi ga ɗan adam ɗin, wanda tana fitowa ta fuskoki daban-daban. Zan ambata mana guda biyu kaɗai a ciki. Na farko shine tufafi yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma wa jinsin ɗan adam ɗin, kuma ya ambata mana shi a matsayin wata ni'ima da ya mana da in ya kyautu Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gori a kai, to zai mana gori. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha." Allah ya saukar wa da ɗan adam tufafi wanda za su sanya, wanda zai zamanto ya kange al'aurarsu, ya kange tsaraicinsu, kuma sannan ya zamanto musu ado ne da ƙawa a gare su. Waye ya sa wa ɗan adam wannan tunani da wannan fikira ɗin? Allah Maɗaukakin Sarki ne. Sannan kuma muhimmancin tufafi ɗin zai ƙara fito mana fili ta yadda shari'a ta yi hani da yage shi da keta alfarmashi, bal ma ta sanya wannan yage tufafi ɗin ko cire shi ko rashin sanya shi a matsayin fitina ne, hanya ce da za ta buɗe manyan fitintunu a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum," har zuwa ƙarshen aya. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta mana cire tufafi, rashin sanya shi akan hai'ar da addini ya tanadar, a matsayin wata ƙofa ce ta fitina, wata hanya ce da shedan ya ribaci iyayenmu na farko a kanta, kuma ba zai ƙyale mu ba mu waɗanda za mu biyo sulalar wannan jinsi, face yana kai komo da shi da 'yan barandansa domin su yi ƙoƙarin su tabbatar da wancan al'amarin na cewa ɗan adam ya yage tufafinsa, domin fitina ce a cikin yage tufafi, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "La yaftinannakum shaitan." Akwai hikimomi da yawa a cikin shar'anta tufafi. Malamai suna cewa ya ishi shar'anta tufafi ko sutura muhimmanci shine cewa kasancewar tufafi yana zamantowa sutura ne ga al'aura, kuma yana zamantowa dalili ne da zai ba da kariya ga mutunci na ɗan adam shi kaɗai a karan kansa da kuma mutuncin wannan al'umma ɗin gabaki ɗaya. Duk al'ummar da ta zamanto tsaraici ba komai ba ne a cikinta, duk al'ummar da ta zamanto cewa matayanta ba su da kamewa, ba su da mutunci, ba su da sanya tufafi waɗanda za su kare al'aurarsu, to wannan al'umma tana tare da fitina da aikata alfasha a ciki. Bittali kuma sai ƙofa ta zamantowa rashin samun nutsuwa da rashin tabbatar da mutuntaka, wato hifzul ird, sai zamanto ya karanta, sai ya zamanto alfasha ta yaɗu a cikin wannan al'umma, sai ya zamanto nasaba tsarkakakkiya ta zamanto abin wahala a cikin wannan al'umma saboda an buɗe ƙofar fitina. Ashe toshe wannan ƙofa ɗin yana daga cikin hikmar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sanya tufafi. Na biyu, tufafi yana zamantowa dalili ne da zai ba wa ɗan adam kariya daga tsananin zafi ko tsananin sanyi. Domin akwai nau'in tufafin da idan lokacin zafi ya zo, irin shi ne idan ka sa za ka samu saffa-saffa irin yanayin da ake ciki. Akwai nau'in tufafin da idan ka sanya idan ana tsananin sanyi, shi ne ya dace da irin wannan yanayin da ake ciki. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala Wa ja'ala lakum min aljibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Fa in tawallaw fa innama alayka albalaghu almubin ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum alkafirun. Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a cikin wannan ayoyi, inda yake nuna mana cewa Allah ya sanya mana inuwoyi daga abin da ya halitta wanda za mu zauna a ƙarƙashin su, mu ni'imtu daga ni'imar wannan ni'ima, daga wannan ni'imar wannan inuwoyi, mu samu daɗin yanayi da jukkunanmu suke buƙata. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku ɗakuna daga duwatsu, kuma ya sanya muku ɗakuna da suke kare ku daga zafi, da kuma riguna wanda za ku yi amfani da su na silke, wanda yake zai zamanto sun ba ku kariya daga abin da zai cutar da ku lokacin da abokan gaba suka harbo muku harbi na makamai, sannan kuma ya kare ku daga abin da jikkunanku suke buƙatar su samu kariya a kansa na ɗabi'a ta yau da gobe, wanda inda babu wannan tufafi zai iya zamantowa an cutu. Daga cikin hikmomi a cikin sanya tufafi da sutura akwai bayyanar da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da kuma godiya a gare sa akan falalar da ya yi maka. Allah Maɗaukakin sarki mai kyawu ne, bal huwal jamalu kulluhu subhanahu wa ta'ala, duk wani kyawu yana bayan kyawun Allah Maɗaukakin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki mai kyau ne kuma yana son mai kyau, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Kyawu na ɗan adam yana zamantowa ya bayyana, ya yi banƙaye, ya cika, ya kamala lokacin da ya zamanto ɗan adam ya sanya tufafi ko sutura wanda yake ta dace da shi. Sanda ya sanya tufafi wanda bai dace da shi ba ta fuskar yanayinsa, ta fuskar halittarsa, ta fuskar yanayin da ake zaune, ta fuskar tsarin gurin zaman da ake, to sai ya zamanto ya yi wani irin hatsin bara. Ashe tufafi yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya domin ya ƙara fito da ni'imar da ya yi wa wannan ɗan adam ɗin ta baiwar hankali, ta baiwar kamala, ta baiwar bayyana wannan cikar kyawu da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Tufafi wanda yake baya kunshe da alfahari ko ƙafafa, tufafi wanda yake ya cika sharuɗa da ƙa'idoji na addini, to lallai a cikin irin wannan nau'in tufafin ana samun wannan yanayi. Abil Ahwas radiyallahu anhu yake cewa babansa wata rana ya je gurin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin yanayin wani irin tufafi makaskanci. Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alaka malun, kana da dukiya, kana da kuɗi? Sai ya ce eh ya Rasulullahi, ina da shi. Ayyul mal tukunna, wane nau'in dukiya? Sai ya ce mishi ina da nau'in dukiya na raƙuma, na dabbobi, na abinan tumaki, na dawakai da bayi waɗanda nake da su. Kun san wannan shine ƙurewar arziki a irin wancan lokacin. Akwai shanu, akwai awaki, akwai tumaki, akwai raƙuma, kuma ga bayi da ake da su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi fa idza ataka Allahu malan, idan Allah madaukakin sarki ya baka dukiya, ya baka arziki, falyura ni'ma athara ni'matallahi alayka wa karamati, to aga tasirin ni'imar Allah madaukakin sarki a tare da kai, a ga karamcin da Allah madaukakin sarki ya maka. Ashe bai cikin wani yanayi da mutum idan Allah madaukakin sarki ya hore mishi sai ya ɗauki kaya makaskanta wasu rididdigaggu ya saka, ba haka ake so ba. Ashe tufafi yana zamantowa wani ramzi ne, wata alama ce da mutum zai gode mawa Allah Maɗaukakin sarki a cikin ni'imomin da ya masa da rufin asirin da ya masa na kayan da zai sanya a cikin rayuwarsa da gangar jikinsa. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa a matsayin hikima ta mashru'iyyar sanya tufafi a gurin ɗan adam baki ɗaya. Gaba ta gaba shine mu sani cewa ba kowane tufafi ba ne ba yake samun irin wannan falala ko irin wannan tasiri ɗin. Ba kowane tufafi ba ne ba yake amsa irin wannan kambe ɗin. Mu sani cewa kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne wanda yake komai nasa yana da tsari, yana da ƙa'idoji, yana da hukunce-hukunce da tanade-tanade wanda kullum malamai suke yi mana bayani a littattafansu da bakunansu. Daga cikin haka shine mu sani cewa tufafi yana tafe a hukuncin da baya gaza mawa waɗannan hukunce-hukunce guda huɗu. Na farko akwai wanda yake farali ne mutum ya yi sa. Wajibi ne jazaman mutum ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan nau'i na sutura a tattare da shi. Shine abin da yake zai kange masa al'aurarsa, Zai rufe miki tsiraicinki, to wannan wajibi ne ki riƙe shi a addinance. Abin da yake zai kare ki daga cutarwa ta zafin rana ko kuma tsananin sanyi, wannan wajibi ne ki riƙe shi a addinance, babu daga kafa a kan shi, gwargwadon damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da ita. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid." A nan gurin malamai suka ce cikin ma'ana ana nufin lokacin da mutum ya zo zai yi sallah, ya zamanto ya sanya tufafi wanda yake zai kare al'aurarsa, zai kange wannan iyaka da aka yi masa. Wannan a lokacin sallah kenan. To kuma koma bayan haka ma, rayuwarsa ta yau da gobe, ana so ko ya zama wajibi dan adam ya zamanto mai kange al'aurarsa gwargwadon hali, gwargwadon lalura, gwargwadon a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sa dama kuma ya azurta shi da shi. Na biyu shine akwai lokacin da yanayin tufafi yakan zamanto mandub ne, ma'ana mustahabbi ne, an so mutum ya yi shi, wanda wannan shine wanda zai bayyana nau'i na adonki, nau'i na ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, domin fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In Allah Maɗaukakin Sarki ya miki ni'ima, ya miki falala, kamar yadda muka ji a wancan hadisin, to a ga tasirin wannan ni'ima din da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki. A nan fa haddith ba tana ɗaukan kaɗai in ba da labari ba, in zauna in ta cewa ai ni Allah ya azurta ni da kaza, ya bani kaza, ya bani kaza. A'a, abin da Allah ya baki ki amfani da shi gurin gode masa ta hanyar da ta dace, domin ki bayyanar da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi miki. Abu na hukunci na huɗu ko na uku kenan ko, shine makruhi, abin da aka kyamata mutum ya riƙa na abin da ya shafi tufafi, shine wanda zai iya zamantowa mahalli ne da zai bayu zuwa ga mutum ya zamanto akwai girman kai, akwai raina mutane, akwai ƙafafa a cikinsa. To wannan kan an kyamaci mutum ya kasance a irin wannan yanayi, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa kulu washrabu walbasu min ghairi israfin wala makhila." Ku ci, ku sha, ku kuma sanya tufafi ba tare da wuce gona da iri ba, kuma ba tare da girman kai da raina mutane ba. Shi sa sabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fahimci haka, sai ya zamanto suna da siyasa ta sanya tufafi. Akwai yanayin gurin da zaka je, idan kika ɗauko kayanki na ƙura a daka kika saka a wannan gurin, bayan Allah da zaki je gurin zaki sosa musu zuciya, zaki sa su ji ƙasƙanci a cikin zuciyarsu, saboda wataƙila su masu rauni ne. Bayan Allah da zaki shiga cikin su, zaki sa su ji cewa kin musu nisa, wataƙila ma ba za su iya matsowa kusa da ke su zauna ba. To a nan gurin sai ki tawazu'u, sai ki kankan da kai. Ba ana nufin ki sa rididdigaggen kaya ba, sai dai ana nufin ki sa kayan da ba zai sa su su ji sun takura, sun shiga wani irin yanayi a tare yake da su ba, da sauran irin mawatsin makamanta haka da ba za mu tsawaita misali a kai ba saboda yanayi na lokaci. Hukunci na huɗu shine akwai nau'in tufafin da yake zamantowa haramun ne qat'an, shine tufafi da aka sanya shi domin alfahari. Wani tufafin kika ga wata in ta sa, kar ma dai sha'anin biki ya tashi. A ado dai ba za ki ce adansa ya kai geji ba, domin adon ya yi yawa har ya shallake iyaka a irin rayuwar da ake. Amma an sanya shi saboda alfahari, saboda ƙafafa, saboda a nuna ni wata ce, saboda a ga neman ki da ake cewa, ko mu dai a Kano a ce wai wai ranar biki a ga neman ki, me kika tara, me kika tanada. To a ranar biki ki sanya kayan da yake alfaharin su ya zamanto ya yawaita, to irin wannan haramci ya shiga a kansu, domin Allah Maɗaukakin Sarki baya son takabburanci, baya son mutum ya zamanto mai girman kai, mai raina mutane, mai ƙafafa. Kamar yadda cikin tufafi na haramun shine a matsayinki na mace ki sanya wani tufafi wanda yake shari'ar Musulunci ta gindaya miki iyaka gurin wannan tufafi din, an hane ki da ki kasance a irin wannan yanayi din. Misali, tufafi da zai bayyanar da surarki, tufafi da zai bayyanar da al'aurarki, ko da kuwa da yan uwanki mata ne, wanda bayani zai zo a nan gaban mu ji. Tufafi wanda zaki sanya shi ki fita da shi waje ba tare da ya cika sharuɗa na addinin Musulunci ba. To a irin wannan gabar, ko da kuwa idan ke da yan uwanki mata ne ko muharramanki ya halatta, to in kika fito da shi wannan waje ya zamanto kin fada cikin haramun, wanda kuma yana cikin ruwan dare da muke fama da shi. Yan uwa, idan muka yi izina da bayanin da muka ɗauko tun daga farko har zuwa yanzu, za mu iya fita da wani abu guda da cewa lallai tufafi a addinin Musulunci hanya ce ta kare mutunci da daraja. Tufafinki adireshi ne na sanin darajar kanki da kimar kanki.
Tufafinki alama ce da za ta nuna cewa lallai wannan baiwar Allah ta kiyaye karamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata ta 'yar Adam, sannan kuma ta kiyaye mutuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata da tsadar da addinin Musulunci ya mata a matsayinta na 'ya mace. Wannan shimfiɗa kenan. A matsayin ɗiya mace, tufafinki da za ki sanya yau da gobe, ki sani cewa yana da wasu zawabit, ma'ana wasu ƙa'idoji da ya kamata a ce sun cika. A nan gabar ina nufin tufafin da zan sanya in bayyana a gaban muharramaina, tufafin da zan sanya a tsakanin 'yan uwana mata, kamar yadda wannan aya ta cikin Suratun Nur da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. To sai Allah ya ce mi wala yubdina zinatahunna, nan ne shine mahallin shahid. Kada su bayyanar da adansu sai ga wa? Illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Shi kan miji komai in dai ya halatta a sanya shi, in dai ya halatta a yi ado da shi, in dai ya halatta a yi ƙawa da shi, to za a yi mishi matuƙar shi kaɗai zai gani. Wannan babu munaza'a a nan gurin. Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijal aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Waɗannan adadi su ne yanzu za mu magana a kansu, ya zamanto da uba da mahaifinsa. Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, ko 'ya'yansu, ko 'ya'yan 'yan uwansu maza, ko 'ya'yan 'yan uwansu mata, ko baffaninsu, ko kawunnansu, duka waɗannan suna cikin maharim wanda babu aure a tsakaninki da su. Sannan 'yan uwanki mata su ma suna cikin me waɗanda yake zaki bayyanar da wani nau'i na ado amma mai togaciya. Miji mun ce ba togaciya, ka'idar ita ce kar a shiga abin da yake na haramci. 'Yan uwanki mata ko kuma awi tabi'ina ghairi ulil irba min rijal, mazaje waɗanda yake ba su da ra'ayi, ba su da sha'awa na 'ya'ya mata, waɗanda suke suna cuɗanya da ku a yau da goben ku, to irin waɗannan a nan su ne za mu yi magana dabit ɗin, wani irin ƙa'ida za a saka. Domin muna da wani mafhumi da muke da shi mata na cewa kamar idan kina tare da 'yan uwanki mata komi ma za ki iya bayyanarwa. Kai wasu ma suna da fahimtar cewa ai al'aurar mace da mace yar uwarta kwatankwacin al'aurar namiji ne da namiji dan uwansa. Da aka ce al'aurar namiji daga cibi ne zuwa gwiwa, sai ta ce ita ma mace yar uwarta kamar haka ne. Wannan ba daidai bane ba, ba haka bane ba. In fact, ko da ma su a gurin maza wannan faminar surra ila rukba ba ana nufin koyaushe ba fa, lokacin da wani yanayi ne na lalura ya faru. Addini duk wata ƙofa ta fitina ƙoƙari yake ya rufe shi. Don haka ka'idojin mu buɗe mu saurara mu ji. Na farko shine dabitul aura. Dole ya zamanto duk abin da zaki sanya na tufafi a tsakankanin waɗancan maharramai naki da kuma yan uwanki mata, ya zamanto cewa kin rufe al'aurarki, tsiraicinki bai bayyana ba, ta hanyar ki sanya kayan wanda yake mai yalwa, ta hanyar ki sanya kayan wanda yake mai tsawo da zai rufe waɗannan wurare, ta hanyar kayan ya zamanto cewa ba shara-shara bane ba da kin sa shi kamar baki sanya ba, ta hanyar ya zamanto kayan ba matsatse bane ba wanda kin saka gashi yayi tsayi yayi komai amma kuma jikin komai a bayyane. Da Allah duka irin wannan nau'in kayan ba ma fama da su? Muna fama da su. Ko musamman aka keɓance mata da mata, wata sai kiga kawai ba abin da ya dame ta, wata daga yar shimi ko wasu wanda wayar za ta iya zama. Ɗalibai a jami'a sun san haka yana faruwa a hostel hostel, kawai yan uwanmu ne mata, shi sa fitintunu suka yi mana yawa. Saboda duk abin da addini ya kashi na ka'ida na gindayawa, wallahi Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu sanin hikimar da ta sanya ya sanya mana wannan abu. Kuma ƙetare iyakar to ita ce take bayuwa zuwa ga mu samu kanmu a cikin wani hali wanda za mu zo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kare mu. Da haka sharaɗin shine dole a rufe al'aura, dole ya zamanto duk abin da za a bayyana shi a matsayin tsaraici to an kare shi. Abu na biyu, kayan nan ya zamanto sun barranta daga kamanceceniya ta fuska biyu. Kamanceceniya da tufafin maza, domin Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi la'ana ga mata waɗanda suke Masu sanya tufafi wanda yake kamanceceniya da na maza, kamar yadda ya la'ana ga maza waɗanda suke masu sanya tufafi waɗanda suke kamanceceniya da na mata. Sannan kuma ɗaya fuskar ita ce kamanceceniya da kayan matan da suke ba musulmai ba, mata fajirai, mata fasikai, ya zamanto su ne ababen kwaikwayonmu. Ɗinkunan da suka yi, styles ɗin da suka yi, models ɗin da suke yayi, ya zamanto shine mai burge matan musulmai. To mun shiga wani hali. Ko muna gani yanzu idan bukukuwan mu sun tashi, a hankali a hankali muna komawa muna kwaikwaya daga gare su, ba daga tsarin biki ba, ba daga gudanarwar biki ba, har daidai da tufafin da suke sanyawa mu ma mun zama wai shi muke sanyawa, shine burgewa, shine cinyewa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda yake kwaikwayon wasu mutane, to ai yana tare da su. Kuma wannan tarayyar mataki mataki ce, kamar yadda malamai suke faɗa. Domin tun abin yana burge ka, kana ganin mai kyau ne, mai kyau ne, har wata rana abin zai iya taɓa aƙidar ki ba tare da kin farga ba, ki riga ganin su suka iya, ai su ne suka waye, su ne suke abin da yake daidai da na zamani, sai ki fara ke kyamatar koyarwar addinin ki da abin da addinin ki ya dora ki akai na ka'idoji da ta zamanto cewa kayan nan babu israfi a ciki, kamar yadda mun riga da mun yi bayani kafin haka din cewa ya zamanto kaya babu wuce gona da iri, babu almubazzaranci a ciki, babu yin abin da yake zai zamanto an nuna wata isa, an nuna wata bajinta da sai kowa ya ce kai, wannan kaya da aka saka. Yanzu idan waɗanda suke social media, musamman matasanmu, suna kallo irin yadda wani lokaci idan aka yi wasu bukukuwa yadda suke yin trending a social media, saboda watakila tsadar kayan da aka sa, saboda kayan wuyan da aka rataya, saboda kuɗin da aka liƙa a gurin wannan biki, saboda abubuwa da aka yi wanda yake ya shallake hankali, ya wuce abin da yau da gobe aka saba ganin shi. To irin waɗannan abubuwan su ne abin da addini baya so. Komai na addini yana so a kasance a tsaka tsakiya, ba tare da wuce gona da iri ba, ba kuma tare da yin jafa'i ba. Da haka yan uwa, ki sani cewa lokacin da zaki sanya kaya a tsakankaninki da yan uwanki mata, tsakankaninki da muharramanki, to dole ya zamanto sun cika waɗannan abubuwan guda uku. Ba wai kawai dan an ce muharramanki ko an ce yan uwanki mata ana nufin shi ke na abin da ake cewa da broken way taxi no garage, kawai ki duk yanda kika ga dama ba ne ba. A'a, addini yana da ka'ida kuma yana da iyaka. Wannan muna magana akan mace da maharim da kuma yan uwanta mata. To sai kuma mu zo, yaya ne suturar mace musulma za ta kasance lokacin da za ta haɗu da maza waɗanda suke ba muharramanta ba? Inda take za su shigo, ko fita za ta yi daga gida ta fita waje da ba ta da ƙaidi, ba ta san iya adadin mazan da za ta haɗu da su ko mutanen da za ta haɗu da su ba. Wanda shine alhijabu shar'i ko aljilbabu shar'i, tufafi da addinin musulunci ya shar'anta wace mace musulma ta kasance a kan shi lokacin da za ta fita daga gidanta, ko lokacin da koda a cikin gidanta ne namiji zai shigo wanda yake ba muharraminta ba. Hijabi mukan ambace shi da sunansa, amma sharaɗansa yakan gagara cika mana. Mun ɗauka cewa irin wannan tsari na ɗinka hijabi da zamu yi a fitar da fiska watakila da hannu, a yi shi da round shape, shine kaɗai hijabi. Ba suna bane ba, abin menene? Sifa ce. Yanayin da abin zai kasance a kan shi, shi zai tabbatar mishi da wannan. Shi sa kullum yana cikin musibin da yanzu muke fama da su, saboda ba mu fahimci menene haƙiƙanin hijabi ba. Sai muke ɗauka iya wannan ɗinkin ne, sai yarinya ta ɗinka zumbulelen hijabi tun daga ka har ƙafa ta sanya, amma a ciki ba za ta sa kayan kirki ba, ko ta sa wani irin kaya matsatsu, ko watakila ma kaya shafal-shafal, tana tafiya kai ka ce ba komi a jikinta. Da kin yi magana kuma ta ce miki me? Na sa hijabi. To ba haka ba, hijabi yana da ƙa'idojinsa a matsayinki na mace musulma domin kare mutuncinki da alfarmaki. A gurguje, na farko, dole ya zamanto duk tufafin da mace za ta riƙa a matsayin hijabi na shari'a ya zamanto ya rufe dukkanin jikinta. Sai fa fuska da tafin hannu, wanda yake mahalli ne na saɓani a gurin malamai. Akwai wanda suke ganin tana ciki dole a rufe, wanda kuma suke ganin a'a, idan an amintu daga fitina, idan ya zamanto bayyanar fuskar ba za ta buɗe wata ƙofa ta sharri ba, to babu laifi idan ta bayyanar da fuskarta da tafukan hannunta. Amma raguwar jiki fa, Wannan malamai duk sun yi ittifaki akan cewa lallai ne mace ta rufe. Allah madaukakin sarki yake cewa da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah madaukakin sarki ya ce, ya kai wannan annabi, ka gaya wa matayenka da 'ya'yayenka da matayen mumine. Ashe duk wanda ta yadda ita mumina ce, ga magana nan Allah madaukakin sarki yana mata ta hanyar ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama farin jakada sako domin ya isar mata. Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihin, su sanya su rufe jikinsu ga baki ɗaya, ya zamanto cewa duk wani abu da yake amsa sunan jikin mace to an rufe shi, an kawwame shi, an sa katanga ta yin da wanda bai halatta ya gani ba ba zai gani ba. Wannan ana magana akan duk wata mace wadda take mukallafa, alƙalami ya hau kanta, macen da ta zamanto baligha, to tana cikin mai nisa. Kuma yana cikin kuskuren da iyaye muke yi, sai mu ce ai yarinya ce karama, ai budurwa ce, har ya zamanto mana ma wani abu, idan budurwa ta fiye sa hijabi sai ki gara ana cewa to kiya za ki samu miji, kullum kina kudindine. To ni ya ilahal haƙƙi, matan da tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau wanda suke sa hijabi, kun taba jin an ce akwai da ta yi kwantai saboda hijabi? Dan Allah kun taba ji saboda hijabi a ce mace ta yi kwantai? Su duk waɗancan ya aka yi suka auru? Allah fa cewa yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah zai bashi mafita kuma ya azurta shi ta inda bai zata ba. Miji ba arziki bane ba? Aure ba arziki bane? Arziki ne. Allah kuma shi yake tunkuɗo ƙeyar wanda zai zo ya aure ki, ya zo ya aure ki. Kin saba mishi kuma ki ce kina so ki ga da kyau, ai ba zai yiwu ba. Da haka gwargwadon yadda kika kiyaye dokokin Allah, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki zai taimake ki ya kawo miki abin da yake ya dace da ki, abin da yake alkhairi a gare ki. Ba saurin ba, samun nagartaccen. In ji Hausawa yan ce ba girin girin ba ta yi mai, ba samun kowane irin mijin ba, nagartaccen miji wanda yake zai riƙe ki da amana, wanda yake Allah maɗaukakin sarki zai sa ya zamanto miki abokin zama da tarayya na ƙwarai. Abu na biyu ko sharaɗi na biyu, ya zamanto wannan hijabi baya representing ado ta kowace fuska. In an ga wannan tufafi ba za a ce wannan tufafin ado ba ne, domin ke a matsayinki na mace musulma, duk abin da yake zai ja hankali zuwa gare ki to shari'a ba ta son sa, saboda so ake a baki kariya. Shi sa a can Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, domin in an fahimce ki, an gane ki, an ga abubuwan da za su iya kiran namiji zuwa gare ki, to za ki fada cikin fitinar da za a iya cutar da ki. Allah ya kare mana ƴaƴayenmu da kawunan mu baki ɗaya. Abu na uku, dole ya zamanto wannan hijabi mai yalwa ne, mai sarari, ba takurarre ba, ba tsukakke ba, wanda yake zai dinga bayyana yanayin halittar jikinki. Sai fa abin da kin riga kin yi iya iyawarki, to kuma wannan illa ma zahara minha ta hau kansa. Amma gwargwadon hali ya zamanto kin yi ƙoƙari kin kawwame kanki, ki suturta kanki da kaya wanda yake mai yalwa. Abu na huɗu, ya zamanto mai kauri ne, ba mai shara-shara ba. Domin wani lokaci akan iya sanya hijabi ya zamanto mai faɗi, ya zamanto binjime mai ya rufe jikin, amma kuma saboda yadin ba mai kauri ba ne ba, ana ganin me yake ƙasan kayan. Za ki iya wasafta ki ce wataƙila har ga kalan kayan ko har ga design ɗin da kayan yake da shi. To irin wannan lallai baya amsa sunan hijabi. Ko mun ji hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da na san dukkan mu nan ɗaiɗai ku ne ma, kai kusan kowa ma ya san wannan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wani nau'i biyu na 'yan wuta wanda ya ce bai gansu ba amma za su zo nan gaba. Cikinsu ya ce wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat, mataye waɗanda yake sun sanya tufafi amma ga su kwakwayya tsarara suke. To kar ki faɗa cikin wanda za su sanya irin wannan hijabi wanda yake gashi an sanya shi kamar ɗinkakke, amma kuma baya ba da abin da sutura take bayarwa na tsare mutunci da alfarmar ɗiya mace. Abu na biyar shine zamanto wannan tufafi ba na shuhura bane ba, ba na alfahari bane ba, don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sanya tufafi na alfahari a gidan duniya, a ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai sanya mishi tufafi na kaskanci. Allah ya kiyashe mu. Abinda ake nufi da tufafi na shuhura, galibi da an ce shuhura sai mu ɗauka mutum ya sanya kaya wanda yake za su ɗau hankali ta fuskar tsadarsu.
Ta fuskar yanayin da zai ja hankali a al'ummar da ake rayuwa ba a saba da irin wannan kayan ba. Alal misali, yanzu sai mu ce wata hajiya nan ta cika ta tumbatsa, sai ta ce, "Ai ni madange zana nake so a ɗinka min hijabi da ita, da ita zan sa in fita." Ai da ta fito za ta zama abar kallo ko ba ta zama? Za ta zama. To wannan addini yake so ya kare. To kar mu ɗauka iya wannan. Malamai suka ce har a ƙasƙanci akwai shuhura. Abin da ba a saba amfani da shi a wannan al'umma ba ta fuskar tufafin da wannan mutanen yankin suke sawa a matsayin hijabi, a matsayin kayansu ne yau da gobe, sai ki zo ki sa ki fito da shi, sai ya zamanto ke kin tashi odd a cikin su, kin zamo daban. Duk inda kika wuce ri ana binki da kallo, da ƴan uwanki mata da maza, wallazina fi qulubihim maradun, duk suna binki da kallo. Kuma abin da ba a so a samu din kenan, wannan ƙofar ta buɗe. Da haka duk wannan yana cikin libasu shuhura. Kada kayan nan ya zamanto hijabin da zaki sanya yayi shige da kayan maza, domin mun ji hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya la'anta ga maza waɗanda suke sanya tufafi mai shige da na mata, da mata waɗanda suke sanya tufafi mai shige da maza. Abu na bakwai, la yushbihu libas al-khas bi ghairi muslimin. Duk ɗinkin da zaki mawa hijabi, kar ya zamanto akwai kamanceceniya da kayan matan da ba musulmi ba. Muƙaddara yanzu mu ce kamar idan ina irin kayan nan da matan Kiristoci waɗanda suke coci suke sakawa. Ai kun ban san irin kayan, ban san irin sunan da ake ambata su, amma dai zaki gan shi kai duk a rufe, wuyansu in ban da fuskar su da hannunsu ba kya ganin komai. Kawai sai wata ta ce, "Kai, ni ɗin style ina yana min kyau, bar zan ɗinka shi a matsayin hijabi." Ya halatta? Bai halatta ba, saboda yana shige da kayan mata waɗanda suke ba musulmi ba. Abu na takwas, wanda shine sharaɗi na ƙarshe, shine kada ya zamanto kayan nan akwai ƙanshi a cikinsu. Musibatul asr, turare ba musibar mata kenan yanzu. Ki ga mace da hijabi complete tun daga sama har ƙasa, amma da ta gifta ki sai ki ji ƙanshin turare, kar ma turaren turarawa ya ji labari. Ban san a Yola ba, amma mu dai a Kano ya zamo mana fitina. Wannan turare da mata yanzu suka waye da shi ci gaba ne, alhamdulillah. Mace ta ya ɗakin mijinta ta turara kayanta, gidanta ya ƙanshi, abu ne mai kyau, amma ba ta fito da shi waje ba. Sai ki ga mace daga ta gifta kina jin ƙanshi, sai ta baki seconds ko mintuna ta wuce, amma kina jin tashin ƙanshinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mata da su sanya turare su fito daidai da wurin ibada. Ya ce, ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin yajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk macen da ta sanya wani turare ta wuce wasu mutane domin su ji ƙanshinta, to fahiya zaniya, kamar mazinaciya take. Sannan ya sake mafaɗi, ayyuma imra'atin asabat bahuran fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah. Duk matar da ta sanya turare a jikinta, to ta zauna a gida, kar ta fito sallar isha'i da mu. Malamai suka ce anan sai mu fahimci ashe kenan isha'i bayan da daddare kenan lokaci ne da mace take ado, take kwalliya, take ƙawata kanta da jikinta saboda lokacin dawowar mijinta yayi zuwa gare ta. To in kin gama shirin taryen mai gida, ba ce kuma kawai sai ki zumbula hijabi ki fito ba. Ga hijabi bi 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 yana bin ki ko ina Arfa, amma da kin wuce kin ji kanshi. Duk wanda su ne sai sun waiga sun ga me ya wuce. To daga nan sai ƙofar fitina ta buɗu. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Don haka wallahi mata mu ji tsoron Allah akan sanya turare wanda yake yana tashi yana jan hankali. Kuma kar fa ku ce addini ya ce mace ta zauna da ƙazanta ko ki zauna da yanayin da ba sai na faɗa ba, wataƙila da malama ce da ta wanke mana ku yanzu. Kar ki zauna da yanayin da zaki cutar da yan uwanki. A'a, ko a ibada ba a so ki zauna a mummunan yanayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, kada ya zo tare da mu a masallatanmu, a wuraren sallanmu, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa daga gare shi. Da haka addinin Musulunci addini ne na tsafta. Akwai dabaru da hanyoyin da zaki kare jikinki ba tare da kin kasance a yanayin da zaki cutar da yan uwanki ko an matso kusa da ke a takura ba, amma kuma a daidai lokacin da ba za ki ƙetare iyakokin addini ba. Waɗannan su ne sharaɗan hijabi guda takwas da ya zamanto lallai ne a mace musulma ta cika su lokacin da ya zamanto za ta fita daga gida ko za ta haɗu da maza waɗanda suke ba muharramanta ba, domin tabbatar da mutuncinta da kimarta. ‘Yan uwa masu albarka, a cikin libas, tufafi na ‘ya mace musulma a cikin wannan shari'a mai kyawu, akwai fa'idoji da daraja da mace musulma za ta samu. Na farko shine al-ihtiram wal karama.
Duk matar da ta san kanta, take kiyaye mutuncin tufafinta, wallahi tana samun girmamawa da mutuntawa a cikin al'umma, tsakankanin 'yan uwanta mata wanda suka san kansu da kuma maza waɗanda za su iya haɗuwa da ita. Kun san me yasa na ce wanda suka san kansu? Domin waɗanda ba su san kansu ba, suka ɗauka cewa wannan abun ci baya ne, duhun kai ne, su ne za su dinga miki kallon wata bagidajiya, wata baki waye ba. In kin shiga cikin su kiga ana miki wani kallon biyu ahu, ba su san kansu ba. Amma duk macen da ta san kanta, ta san gatan da addini ya mata, za ta girmama ki akan in ta ganki kina ƙoƙarin kiyaye shari'ar addini a tufafinki. Alama ce da take nuna cewa kin san mutuncin kanki, kin san kimar kanki. Sannan kuma katanga ce da kike gina ma wa kanki na abin da zai iya faɗo miki na keta alfarmarki ko cin mutuncinki. A ƙarshe kuma mafi daraja shine imtithalan li amrillahi subhanahu wata'ala. A cikin kare mutuncinki da tufafin da zaki sanya da addini ya yadda da shi, akwai bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, bin umarnin shari'a kuma, wanda wannan yana nuna ɗan adam ya kai wani mataki na sanin ya kamata a rayuwarsa ta hanyar kiyaye dokokin Allah, domin da wannan ne kaɗai rayuwa za ta yi kyau, da wannan ne kaɗai za ki rabauta, da wannan ne kaɗai za ki ga abin da kike so ki gani, da wannan ne za ki samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki a ranar gobe kiyama. Da haka abin da nake so in ce miki shine tufafinki shine suturarki, suturarki alama ce ta mutuncinki, sanin mutuncin kanki alama ce ta cewa za ki dace da kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayen kyawawa da sifofinsa tsarkaka, abinda muka tunatar da junanmu wanda yake na daidai, Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon amfana da shi, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.